Sadiq Sani Sadiq, wallahi ka cika gwarzo. Ko yanzu na rantse da girman Allah ka ba wannan matsiyatan jikinsu, jakai marasa lissafi. Na rantse da girman Allah, abin da Sadiq Sani ya faɗa, na rantse da Allah haka ne. Wayat zan sa muku bidiyo, za ku saurari abin da ya faɗa, amma ku fara jin ni ta bakina. Na rantse da girman Allah, ni idan aka bani bindiga, ba sai an bani training ɗin wata 3 ba, a koya min yadda ake harbinta. Na rantse da Allah, a sa mu a gaba, na ba da kaina. Idan ba sai an yaƙi mutanen da ni ba, Allah ya tsine min albarka. Wai su waye su? Abin da yake ƙona min rai a Najeriya, wai a ce wai 'yan ta'adda wai sun zo sun kashe sojoji saboda an maida mutane daƙiƙai. Nonsense! Ku ba mu haɗin kai. Na rantse da girman Allah, duk wani ɗan siyasa, Tinubu, kai shekarunka ya ja, ka turo mana ɗanka Shayi Tinubu, ƙato ne, ka turo mana shi. Kai, duk wani gwamnan Katsina, ka kira ɗanka ya dawo. Gwamnan Zamfara, ku kira ƙannanku da 'yan uwanku da 'ya'yanku su zo mu shiga cikin dajin. Duk wanda ya san shi ya cika namiji, ma da shi a comment section ya ce shi ma ya amince zai fita. Duk wanda ya ce ba zai fita ba a je a wannan gwagwarmayar ba, na rantsa da girman Allah, manjan 20 aka so aka haife sa. Kuma mata, da gudunmawar da za ku ba da, ku fito ku zuba mana abinci idan muna yaƙi. Wasu suna yaƙi, wasu suna cin abinci. Ni na yarda da cin abinci, in dai zan ci abinci to komai daidai ne. Muna yaƙi, wasu suna cin abinci, mu zo mu zauna, wasu su ƙara fita. Na rantse da Allah ba za mu dawo ba. Duk wasu wanda suke cikin daji, idan ba sai mun fatattake su ba, Allah ya tsinin albarka. Su in banza, me aka yi aka yi su? Mu za ku yana wa hankali. Nuhu Ribadu, ba raban shinkafa ba, ka fito ai da kai ko a fito ai da ɗanka in ka cika namiji. Na rantse na ba da kaina, amma mu kalli bidiyon abin da Sadiq Sani.
Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan.
Na rantse da girman Allah, na ba da raina fansa in dai za a yi maganin wannan tsinayen da suke cikin daji masu sace mutanen nan. Wallahi Sadiq Sani, ka burge ni, ka tashe kaina. Omo da ka buɗe comment section ɗinka, kowa ya fito ya faɗa albarkacin bakinsa. Amma ai an ma raina mu shanu da makiyayi da sanin su ne wallahi ake mai sayin marayu. In ban da raina hankali, tsaron banza, tsaron wofi, mu za a saida tsaro a Najeriya? A fito ai gaba da gaba. Dan girman Allah, kowa ya faɗa min ra'ayinsa a comment section. Ka faɗa min wata gudunmawa za ka ba da idan za a fita, za ka fito ko ba za ka fito ba? Mu ga idan wanda ba zai fito ba. Ke kuma ki bi mu da addu'a, ki zuba mana abinci, ku dafa mana abinci, ma idan ku a comment section. In dai za a ci abinci, na rantsi da girman Allah a tafi. Wai wata fa zanga-zangan ma da fa ake cewa ba fa iya yi a Najeriya fa. A samu manya daga cikin masu zanga-zanga su ɗau nauyin abinci a gari. A ɗau nauyin abinci na wuni guda, a ci, a sha, a sha lemo. Na rantse da Allah, wani ba shi ma da aikin yin, wallahi zai fito in dai zai ci ya ƙoshi. Kuma ba za a ƙona kowa shago ba, ba za a ɗauka wa kowa kuɗi ba, ba za a yi ƙwacen waya ba, wallahi za.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in kira ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari don da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalar tsaro, in Allah yarda, ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya.
A haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A yi mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mushi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya. Duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba, mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne, yana da experience, shi ma ya zo ya ɗauki bindiga, shi ma a zuba mu a daji tare da shi. Ina so in tuna muku 'yan Najeriya, a shekarun baya kaɗan ba da nisa ba, a gwamnonin Najeriya akwai wanda ya zo ya wuce gaba, kusan su biyu ne ma suka wuce gaba suka shiga daji wajen fatattakan 'yan ta'adda. To me yasa gwamnonin yanzu su ba za su iya yin haka ba? Idan ma su ba za su iya yi ba, duk jihar da za mu je, shi gwamnan in ba zai je ba, ya turo mana ɗan shi, ɗan shi ya ɗauki bindiga, mu shiga dajin nan mu fatattaki yaran nan. Na tabbata idan aka yi haka za a samu sauƙi akan wannan matsalan tsaron da muke fama da shi. Sannan waɗannan yara masu ƙwazo da suke fama a fagen daga ake kashe su babu gaira babu dalili, na tabbata zai zo ƙarshe in dai har waɗannan mutane uku za su zo su shiga gaba, mu bi su a baya a yi abin nan. Duk jihar da muka je akwai sarakunan baka, akwai sarakunan dawa da mutanensu, a ɗauko su a ba mu AK-47, ba wai a ba mu wannan pump action ko wani harba kalaɓe ba, a'a, a ba mu bindiga mai kyau, a mana training. Wallahi tallahi ina da mayan ɗin da zan bi in shiga aje a yi wannan yaƙin. Shin shugaban ƙasan Chadi ya aka ya mutu? A ina ya mutu? A fagen daga, wajen gwagwarmaya, wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Me yasa mu a nan kawai za a tura 'yan ƙananan yara kawai a ta kashe su babu gaira babu dalili? Sannan salarin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba. Sun haƙura da jin daɗi, sun haƙura da 'yan uwansu da iyalansu, sun shiga daji suna yaƙi, sannan ana sabotaging effort ɗinsu. Wannan ba daidai ba ne. In dai za a yi hakan, wallahi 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 ni na yarda na ba da rayuwata a zo a yi gwagwarmayar nan. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya, da kuɗin da arewan duka, a zo a haɗa a zuba mu a daji, a mana training, a ba mu makami. Ka gani in wannan takaddama bai zo ƙarshe ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin na shugabanni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da daɗi ko babu. Na gode.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in kira ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari don da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwari, na tabbata matsalar tsaro in Allah yarda ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba.
Ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin, ba za mu dawo ba insha Allah sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mishi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya, duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne.
Wato jama'a, insha Allah daga wannan bidiyon ba zan sake bidiyo akan Sadiq Sani Sadiq ba, saboda na fahimci tsantsan kishin shi ya bayyana ga mutanen Najeriya. Amma mu zama masu adalci, duk wanda ya ji wannan magana ta Sadiq Sani Sadiq ya san akwai hauka ciki. Na farko, kana magana matsayinka na Sadiq Sani Sadiq ka ba da rayuwarka, a zo a baka training na wata ɗaya, a ɗauki AK47 ko AK49 a baka training ɗin wata ɗaya, amma ka yadda cewa wanda aka ba su training ɗin wata 9 sun kasa, abin ya gagare su. Amma kai matsayinka na jarumi, training ɗin wata ɗaya kake so a yi, sannan a baka AK47 ko AK49. Sadiq Sani Sadiq, bari mu gaya maka wani abin da baka sani ba. Wayannan yan ta'addan fa, bindigar da ake harbo jirgi da ita, ita suke harbin mutane. AA da ake ɗora ta a saman mota, su fa akan mashin suke saka ta ko kuma su riƙe ta a hannu. Ba maganar AK47 ko AK49 ba, ana ma maganar AA da ake ɗora ta a saman mota, wanda ta harbi bishiya sai ya rabe biyu, ita suke harbin mutane da shi, ko kuma su sa ta a saman mashin su ɗaure ta, ko kuma su riƙe ta a hannu. Irin fa yaƙin da ake. Sadiq, akwai kuskure a maganarka. Yaron Tinubu ya ɗauki makami, NSA ya ɗauki makami da sauransu. Duk wanda ya ji wannan maganan, in aka duba shekarunka, kamar akwai yaranta a ciki, ko kuma in ce shaye-shaye. Eh, akwai yaranta. Wannan harkar ba fa jima'i bace, ba ana harka ta jima'i ba ne, a'a, magana ake na mazaje. Wallahi Sadiq, akwai bala'in da in ka shiga ka ganta, to ai kai in ka sha kwana za a ɗauka a caɓa kawo, don ba ƙaramin tafiya za ka yi ba. Sadiq, ka san su waye sojojin Najeriya? Ka je Maiduguri, ka ga yadda yaran nan suka ba da rayuwarsu, ka ga masifar da suke ciki, ka ga bala'in da suke ciki. Sadiq, akwai sojan da ya yi shekara 15 yau bai ga iyayensa ba, bai ga uwarsa ba, bai ga matarsa ba, bai ga yayansa ba, saboda kare ka, kai kana gida kana bacci. Sadiq, kakka manta fa, Abuja ta Kano baka iya zuwa a mota saboda kana tsoron hanyar nan, jirgi kake hawa. Amma kake magana a baka training na wata ɗaya, a saka ka a daji, a baka AK47 ko AK49, training din wata ɗaya, amma ka yadda wanda aka musu training din wata 9 sun kasa. Wannan shawarar naka akwai kuskure a ciki, akwai kuma yarinta ƙarar ta bayyana. Kuma daga wannan bidiyon ba zan ƙara kafe kafe tina ba, saboda na fahimci inda matsalar take. Da mu muna kafe ka ne, mun ɗauka muna magana da mai hankali ne, amma daga yanzu wallahi na gane kana san da wa nake magana. Sannan.